Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyo. Za dai ku ji yadda ake tsarin sabon kuɗin da za a buga a ƙasar, sabon kuɗin da Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso za su dinga amfani da shi. Ana dai tsarin kuɗin zai iya fin dala Amurka ma ƙarfi da kuma tasiri. Haka zalika dai kuma za dai ku ji wasu rahotanni kai tsaye irin kalaman da Abdurrahman Tchiani ya yi da kuma shugaban ƙasar na Burkina Faso game da shugaban ƙasar na Mali, irin gurin haɗin kai da kuma dalilan da ya sa suka fice daga ƙungiyar G5 Sahel, wanda suka bayyana akan cewa dama can ƙungiyar ta Faransa ce, kuma ya zama dole su ƙaurace wannan ƙungiyar domin sun fuskanci cewa babu alkhairi ga mutanen ƙasar tasu. Hakan ne da yasa suka fice. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su a ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, sai ku gyara zama, bari mu fara sako muku bidiyo ku ji wasu kalamai akan irin kullakullan da jamhuriyar ƙasar ta Faransa ke ƙullawa jamhuriyar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso akan yanayin fitar da sabon samfurin kuɗin da za su koma amfani da shi da kuma yadda ƙasashen suka fice da ƙungiyar G5 Sahel.
To, ku wannan fitsararru, qul tarabbasu fa inna ma'akum minal mutarabbisina. Ai ku ci gaba da zaman jira, mu kuma za mu ci gaba da zaman dako. Ku da kuke barayi kuka jira, balantana mu masu kaya. Ƙarshen ku ya zo da ikon Allah. Wato mun ga wannan fitsararren Emmanuel Macron ya hito ya yi ma shugabannin ECOWAS na ƙasashe, irin shugabannin ƙasa irin su Patrice Talon, irin su Alassane Ouattara, irin su Macky Sall, irin su Tinubu, ya masu barazana, iya barazana, ya ce ya ba su 'yan muwa, ya ba su wata guda cewa kar su taɓa yarda wato wa'annan sabon kuɗin su tabbata, domin idan aka buga wa'annan sababbin kuɗin suka fito, to tabbas za su yi ta mulkin su. Haka ya nuna masu a kaikaice, tunda barazana ce masu. To za mu gani da mu da ku, on verra qui est qui, qui sera à terre. Za mu gani da mu da ku. Wato da kuka ji an ce kuɗaɗen nan za su fin dolar ƙarfi, za su yi euro ƙarfi. Wato maganar da aka gaya muku aka ce za ku dinga zuwa wajenmu neman kuɗi diga, kun ɗauki wannan maganar wato kamar karatun jarida. To muna nan muna jiran ku, za ku zo ku same mu da ikon Allah. Kuma abinda kuka shibka shi za ku girba daga ku ha ECOWAS ɗin. Wannan ECOWAS ɗin, duk wannan barazanar da kuke mamu, duk wannan cutar da kuke mamu, kuka haɗa kai da Turawa suke sa ku kuna mamu. Ita kan kanta sefa za mu barinta. Za mu fita daga cikin sai dai yawon. Zuwa nan gaba in za ku yi abunku, kun san inda za ku taya ku je ku yi shi. Mutane macuta kawai, maƙaryata, ɓarayi, wanda Turawan nan yaƙin da suke yi suna ƙoƙarin su cetar da al'umma su ne da yanzu da wadda za ta zuwa gaba. Kamar yadda su wa'annan fitsararren su Emmanuel Macron, su ma wasu ne suka zo suka gina musu rayuwarsu, suka hauta da kyau, kuma su ma suke neman su bar wasu gado. Amma da yake ku namu da ku da dabbobi ba ku da bambanci, daga wanda zai cewa ya zo, daga wanda zai cewa a zo a kawo hari a kashe al'ummar shi, sai wanda zai buɗe baki ya ce a sa mu al'ummar shi takunkumi. Duk wanda ya ce a sa mu ƴan ƙasar shi takunkumi, kamar kai ne yanzu ka samu rikici da kai da mahaifinka, sai ka fita kana kuka, sai ka zugo ƴan tasha, sai ka ce su je su samu mahaifanka, wato su masu duka ko su kashe su. In kai haka nan, kai meye matsayinka? To haka wa'annan fitsararrun, haka ne manufansu. Amma da yake wato wawaye ne ba sa ganewa, to sai suke tunanin cewa wai wannan abin idan suka yi shine maslaha, saboda kawai daidai kujerar mulkin su, wato a bari su ci karansu ba babbaka, ko a bari ku ci karanku ba babbaka. To ƙarya kuke yi, ƙarshen ku ya zo. Yanda Allah ya wargaza aniyar Faransa, ba zai bari tare da ku ba. Alƙunutun da muka yi gida biyu muka yi, da Faransa da masu goya musu baya da ƴan kanzagin su, dukkan ku wannan bala'in wallahi sai ya ci ku, musamman ku ƴan uwanmu in dai ba tuba kuka yi ba, duk abin da ya ci Faransa wallahi sai ya same ku. Shi kan kanshi Emmanuel Macron ɗan gashi ƴan ƙasar shi sun ce mai, kai mu mun riga mun gaji da wannan conference ɗin da kake mamu, Kusan kullun kiran taro kake yi dare da rana akan wata ƙasa wadda mu ba mu sani ba, tsakanin mu da ita ma wato kiluluwa ne, miliyoyin kiloluwa wanda ba mu da alaka tare da su, amma kusan kullun sai ka kira mu taro. Me yake damun ka? Mutanen nan me ke alaka mu tare da su? Wai mutanen nan su ƙasashen nan na Afirka wai a nan cikin Euro suke ne koko a cikin Faransa suke? Saboda sun ga hankalinsu ya tashi sama ga mu shugabanninmu. Maciyatan banza, maciyatan wai, Ubangiji Allah ya dammar al'amarinku.
Haka zalika an dai dabannin 'yan Nijar dai sun fara nuna mabambantan ra'ayoyinsu akan cewa tabbas kamata ya ƙasar jamhuriyar Nijar ta fice kwata-kwata daga cikin ƙungiyar ECOWAS sakamakon irin nuna mata rashin aminta da ƙungiyar take yi da kuma ƙara nuna mata matsin lamba da kuma irin yadda ƙungiyar ke ƙara jefa jamhuriyar Nijar ɗin cikin tashin hankali ba tare da tausayawa ba. 'Yan Nijar da dama dai wasu daga ciki sun bayyana irin nasu ra'ayi akan cewa kamata ya yi jamhuriyar Nijar ta fice kwata-kwata daga cikin ƙungiyar ECOWAS tunda ba sa ƙaunar ci gaban jamhuriyar Nijar kuma kazalika ba sa tausayin al'ummar Nijar, don haka menene dalilin ma kasancewa cikin ƙungiyar tasu? Wasu kuma 'yan ƙasa dai suna bayyana akan cewa bai kamata a ce ƙasar ta Nijar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS na ƙasashen Afirka ta yamma ba. Shin masu sauraro, kuna buƙatar da Nijar kwata-kwata ma ta fice daga ƙungiyar ta ECOWAS? Duk da dai su ma ECOWAS ɗin dai sun nuna kamar ba sa yin jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan da kifar da gwamnatin fararen hula da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin. Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun bar ƙungiyar G5 Sahel ne wanda aka kafa a cikin shekara ta 2014 sakamakon yadda ake fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma ta'addanci a yankin Sahel. Hakan ne da ya sa aka ƙirƙiri wannan ƙungiyar. Sai dai kuma a baya a shekarar da ta gabata dai ƙasar Mali tuni ta yi watsi da umarnin ƙungiyar ta kuma fice daga cikin ƙungiyar kwata-kwata, wanda dai a cikin kwanan nan kuma a cikin ranar Asabar sai kuma aka je kusan Burkina Faso da ita karan kanta jamhuriyar Nijar ɗin su ma suka bayyana akan cewa sun fice daga cikin ƙungiyar G5 Sahel domin wannan ƙungiyar babu abin da take haifarwa face ma ƙara taɓarɓarewar tsaro da kuma dagwalgwalewar tsaro a yankin Sahel. Kuma kazalika ƙungiya ce ta ƙasar ta Faransa, wanda Faransa dai su suke ganin su ne suke da iko da kuma faɗa a ji a wannan yankunan. Hakan ne ya sa jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso suka fice su ma a ranar Asabar da ta gabata, tare kuma da kwashe duk wasu dakarunsu daga cikin wannan ƙungiyar. Sun koma dai sun haɗa kai a cikin ƙungiyar ta Sahel AES, wanda suke yunƙurin cewa tabbas za su ƙwarara dangantaka da kuma tsaro a yankunan, musamman ma a yankin Sahel da kuma yankin Tilaberi, inda 'yan ta'adda har yanzu dai suke nan suke ci gaba da cin karnukan su bawa babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Abubuwa dai suna ƙara taɓarɓarewa ƙasar ta Faransa. Abubuwan da ba ta ƙauna shine irin ta ga yadda ake ƙara samun nasara a Nijar, Mali da Burkina Faso tun bayan da suka juya mata baya. Har yanzu dai Faransa tana neman ƙofa da za ta koma jamhuriyar Nijar, amma kuma har yanzu dai abun ya citara. Ta gagara samun dama da kuma ƙofa da kuma hanyar da za ta shige jamhuriyar Nijar, musamman ma gurin ganin ta dawo da Bazoum kan karagar mulki da kuma mulkin demokaradiyya a ƙasar ta Nijar.